Matar Makaho, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Matar Makaho, littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na farko, mun dakata ne daidai inda miƙewa ya riga da ya gane ma'ajiyar randa da buta. Fita ya ɗakin, alwala ya ɗauro, ya dawo ɗakin, ya tada sallah, sai uku ya koma ya kwanta. Kiran farko na asuba ya farkar da shi. Addu'an tashi daga bacci yayi. A hankali ya sauka kujeran cikin sanyi, ya lalubi gadon, ya tsaya a bakin gadon dan ba zai iya hawa ba, kar a maimaita irin na jiya. A hankali yake kiranta, "Sumayya, Sumayya." A hankali na buɗe idanuwa na, cikin bacci nake na ji. Bai ce mini komai ba, ya ɗaga kafarsa a hankali da laluɓata, ya buɗe ɗakin ya fita. Ni ko waya na laluɓa a gefen filo don ma ɗakin ma babu haske. Na kunna hasken, ya haskaka ɗakin. Sauka na yi nima na yi waje don ɗauro alwala. Fita na ya yi daidai da kammala tashi alwalar. Miƙewa yana laluɓan sandarsa. Har na kammala alwala bai gane sandar ba. Ina kammala alwala na shiga ɗaki, ɗaukar wayata ne na fito na haska ƙofar. Aiko na ga sandar, ashe faɗuwa ya yi ƙasa. Ɗauka ne na zungure shi da ita. Da sauri sauri ya mika hannuwansa ya amsa cikin sanyi sanyi ya ce, "Na gode." Ba tare da na yi magana ba don takaici, wai ni Sumayya ni ce yau da makaho. Shaf, wannan ai abun kunya ne ma, wanda ya san ni ya gan shi a matsayin mijina. Tabbas na yi wasa da dama ta a rayuwa, shi yasa Allah ya jarabce ni a lokacin da ban taɓa ma tsammanin ko tunanin hakan ba. Da sauri na istighfari na kauda tunanin a cikin raina. Ko amsa masa ma ban yi ba, ni shigewa ta ɗaki na tada sallah. Ina idarwa Ƙur'ani na ɗauka cikin jakansa mai kyau na buɗe. Na yi aska irin ta safiya da na saba yi kullum, na miƙe na bi lafiyar gado, bacci ya ɗauke ni. Sai 6:30 na farka ɗakin da sallama, hannun sarƙe ma da baƙar leda na kayan shayi da kayan miya. Sai 6:30 ya shigo ɗakin da sallama, hannun sarƙe da baƙar leda na kayan shayi da kayan miya. Jin ba amsa ba, ya lalubi kujera ya zauna, numfashi da ya ji ƙasa-ƙasa, hakan ya tabbatar masa da na koma bacci. A hankali ya miƙe, waje ya fita da laluɓa ya isa kicin ɗin ya aje ledan. Shanyar kayansa ya ɗauka a igiya, ya naɗe ya shigo ɗakin ya lalubi Ghana must go ɗinsa ya saka inda ya aje a lungun kujera da firij. Ya sanya kayan, ya dawo kan kujera ya kwanta a hankali, bacci mai daɗi ya sauka masa. Ban tashi ba sai 8 na safe, shi ma ihu da ashariya na dandazon mutanen gidan wanda ko tantama ban yi ba dambe suke. Shi ya farkar da ni, miƙewa na yi sanye da kayan bacci na wanda na saka tun jiya da daddare, riga ne da wando mai ɗan taushi sosai, sai hulan bacci duka farare ne tas. Da sauri-sauri na dirko daga kan gadon, na fito ɗakin na je na rufe ƙofar sashinmu don na sha alwashin yau babu mai shigar min ƙofa kallo ko koko ma menene. Bare ma na ji yau da dambe ma aka tashi, yadda na ji gidan ya yi birkice ɗin nan na san cewa akwai matsala. Anya kuwa? Kicin na wuce, ganin dai laidan kayan miya a ƙasa. Ɗaukawa na yi na buɗe, na ga kayan miya ne su tarugu da albasa da tattasai, sai ɗayan kuma kayan shayi ne, yau har da ma madara. Na dai duba. Abun da ke ciki akwai bota, akwai biredi da suga da Lipton. Ruwa kawai na zuba a kettle na saka Lipton, don yau dai mun tashi da NEPA, na jona a socket, buɗe katon na Indomie na yi. Kayan gyara ne leda guda biyu na ɗauka manya-manya, shafshaf na ma shafshaf dai na ɗaura girki. Na ɗauki ƙoyi na guda huɗu na soya, cikin mintuna 40 na gama komai da komai na breakfast. Na yi shara, na yi sauran abubuwan da suka kamata. Tabbas aiki a wajen mace riba ce babba, duk kuɗin gidanku, duk mulki ko gata, ilimi da kyau, in har mace bata iya girki ba, to ko ya tashi a banza. Domin wallahi tallahi ba za ki taɓa zama tauraruwa ba. Saboda haka mata a tashi a ba da himma, kar ki zama ba kya da aiki sai a dafa a baki ki ci, ki kwanta kina danna waya. Ko makaranta kike zuwa, at least dai ki ware wasu lokuta a rana ki rinƙa yin aiki a gida. Wallahi tallahi idan baki iya ba akwai matsala. Aikin da kika tsana kina ga ana matsa miki ne ko ana bautar da ke, wallahi riba ne zuwa a gaba. Insha Allahu zaki amfana da shi. Dan Allah dan Annabi ƙananan yara da ma masu tasowa ku tashi ku yi ƙoƙari. Shawara ce nake baku, ba wai umarni nake baku ba. Kai ba fa a cikin labarin mu ba ne. Abun ne na tana akwai ciwo a ce mace bata iya aiki ba, a ce bata iya aiki ba, wallahi tana tare da takaici. Tun sa'ilin da aka fara yar hali wato dambe a tsakiyar gidansu ya farka, amma dai bai miƙe ba.
Fitanta da rufe ƙofar duk akan idanuwansa, ko in ce akan kunnuwansa, duk yana ji yana kwance. A hankali ya miƙe ya fito cikin sanyin halinsa da natsuwa, ya buɗe baki yake gaida ni. Shiru na masa, na ƙi amsawa. Bai yi fushi ba, ya ƙara tambaya ta, ko zan kama miki wani aiki? Abun nashi ma har da rainin wayo kenan, wai ya kama min aiki. Da wani idon, amma sai na mazge na ce, wanke wanke nake so kamun. Babu musu ya lalubi sandarsa da takalminsa ya saka. Da lalube har ma ya je ya lalubi bucket, ya ɗebo ruwa ya ɗibo a randa ya aje a gefe, da lalube har ma ya kai kicin. Ni dai ina bin sa kawai da ido, ganin ma garajensa. Cikin tsawa na ce, kai, aje kulan nan, abinci ne a ciki. Tsaya na nuna maka kwanukan da zaka wanke. Wai baka ganewa ne? Hala ma ban da rashin gani ma, har da ma rashin basira ko? Zaka ɗauki kula ka je ka baka ji nauyinsa ba ne? Basiran ka ma ba zai ma baka abinci ne a ciki ba, zaka je ka abun nan. Ƙala bai ce mini ba, ya ajiye kawai ya jingine a gefen kicin ya tsaya. Zuwa ne na ɗauki kwanukan na kai masa gefe, na haɗa ruwan kumfa, na ajiye kwando da kujera, na tsaya gefe cikin masifa na ce masa, gashi nan, bismillah, sai ka zo ka wanke. Jiki ya sanyi ya zo da laluɓa har ma ya zauna, ni ko ina tsaya gefe ina ganin ikon Allah. Wanke kwanukan yake kamar ma mai ido, tas suke fita yana kifewa. Kai, ko mai ido ma albarka. Mamaki ne ya kama ni amma ban nuna masa ba. Shara na kammala, na gyara ɗaki, na jona kaskon lantarki, na zuba turarukan wuta a ɗakin. Fita na ga har yanzu ma yana kan wanke-wanke. Kwanukan kan akwai ɗan yawa, na abincin jiya ne da yara suka ci, ban ma samu na wanke ba, har da ma na dare. Wanka na shiga, ina fitowa na tarar ma ya kammala, yana zaune a kujera ya tsuguna. Komai ban shafa ba, na zura kayan atamfa sufa mai kyau, sike da riga ce mai kyau wanda ta sha ado, ɗinkin zamani. Abinci na zuba ina ci, daidai lokacin shi ma wanka ya shiga ya fita ya yi wanka ya shigo ɗakin. Alhamdulillahi, ko ba komai na lura ma yana da tsafta, duk da dai ba na rayawa a raina ko da wasa zan yi rayuwar aure da shi mai tsayi dole ya sake ni ya je nemi miskiniya irinsa, amma kafin lokacin ba zan cutu da wuri ba tunda dai yana wanka. Wato dai ba zan cutu da yawa ba tunda dai yana wanka. Fita na bashi waje. Kaya ya saka, wani jimammen tishin ne da wando jeans, duk da ya tsufan su amma sun yi masa kyau sosai. Ya lalubi kujera ya zaman sa. Ina waje ban kula shi ba, na ci gaba da cin abinci na, na kammala zama ne a wajen, na ƙi ma bashi abinci, shi kuma ma bai tambaye ni ba. Dan na waya na ta yi sai kuma kusan 10 na safe na iba masa a filet da shayi a kofi, na shiga ɗakin na aje masa, na koma kan gadona na yi kwanciyata. Ya jawo filet ɗin ya yi bismillah ya fara ci. Yana tsaka da cin abincin muka ji bugun ƙofar sashin namu. Miƙewa zai je ya buɗe. Na dirko daga kan gadon cikin faɗa da faɗa na ce, ba za ka fa buɗe ƙofar nan ba, don dai yau babu mai shigar min ƙofar nan, ehen ka ji na gaya maka, don na ga alama 'yan gidan nan naku ba su je islamiyya ba. Bai ce min komai ba, ya koma ya zamansa. Jin mai bugun ya ƙi barin kunne na na huta. Jin bugun ya ƙi barin kunne na na huta, hijab na na ɗauka na zura na fita don ganin waye isasshe mai buga min ƙofa. Bude ƙofar na ido na ya sauka kan wata yarinya kyakkyawa sosai, fara ce mai kama ma da makaho sak. Bambancinta da shi, ita mace mai ƙarancin shekaru daga shekaru 18 zuwa 19. Shi kuma namiji ne. Sanye take cikin riga na koɗaɗɗen shadda sai hijab, wuyanta duk ya biya saɓule, gashin har ma ya leƙo ta gaban goshin. Tun da aka kawo ni wannan ƙaddararren gida ban ganta cikin yaran gidan ba da suka zo ƙofa na. Anti, ina kwana, ta ce. Hanya na bata cikin daƙewa na ce, lafiya, shigo. Shigowa ta yi daidai lokacin shi kuma ya fito cikin murmushi ɗauke akan fuskarsa. Ita ma murmushi take, da sauri sauri ta zo ta amshi kwanukan hannunsa haɗe da gaishe shi. Ya amsa yana tambayar ta su Goggo Amina. Ta bashi amsa ta ce, ta ce ma in na zo na gaida amarya. Ta faɗa tana kallo na. Amsa mata ne babu yabo ba fallasa ina amsawa. Fita zai yi haɗe da tambaya ta, ko akwai abun da za a saya? Kai tsaye na ce babu. Saka kai yayi ya fita haɗe da cewa, Khadija, in za ki tafi dan Allah ki biya ta gona. Da to kawai ta amsa masa. Ni dai ɗaki na wuce na je na kwanta, sai da na ji ma fitarsa tukunna na ƙwalla mata kira. Khadija, shigo ɗaki mana, kina tsaya waje. Don haka ma kawai dai na ji yarinyar ma ta kwanta min a rai. Duk da dai ban ma san alaƙar su ba, amma na san akwai alaƙar jini a tsakankanin su. Da sallama ta shigo ɗakin, na amsa mata, tana ƙoƙarin zama a ƙasa, na yi saurin cewa a tawo kujera mana, ta ƙi, da ƙyar dai ta zauna. Firij na buɗe na ɗauko mangoron jiya da yayanta ya kawo Na haɗa mata da drinks har da ma ruwa na aje mata. Hira take mini kamar ma na saba da ganinta. Akwai ta da surutu sosai, tun ina amsa mata har ma bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Ban farka ba sai ƙarfe 1:30 na rana. Shi ma kiraye kirayen sallar azahar ne ya tashe ni. Sai lokacin ma na tuna ashe fa ina da baƙuwa. A hankali na sauke idanuwana akan kujeran da na barta a kai. Da mamaki sai na ga wayan babu komai. Sauka ne akan gadon na fita ɗakin cike da mamaki nake bin ƙofar da kallo har ido na ya sauka kanta cikin sabon mamakin ganinta a cikin shanya kayana da suka yi datti har da zanin gado a shanye. Ganin kayana a shanye wanda suka yi datti har da zanin gado a shanye a igiya an wanke har da kayan yayanta makaho. Khadija na gani cikin kicin tana aiki. A hankali na ɗaga kafata na isa kicin ɗin. Khadija, ke ce a kicin? Da murmushi a fuskarta ta amsa mini da anti, na ga har rana ma baki tashi ba ne shine na ɗaura miki abinci, shinkafa da wake. Miya ne dai ban gama ba, ya kusa. Kayan nan fa, waye wanke? Ni ce anti, na bata amsa. Wallahi in ban ji daɗi ba, na yi ƙarya sosai. Na ji yarinyar ta shiga raina sosai. Da fara'a na ce mata, gaskiya Khadija na gode wallahi, amma aikin ya yi miki yawa, ai da baki wanke kaya ba. La anti, babu yawa fa kayan, ta bani amsa. Khadija, tashi mu yi sallah to tukun, tun miyar ma tun da dai miyar kin daura tana wuta. To anti. Sallah muka yi, na sauke abinci na raba na zuba masa na haɗa kamar jiya. Ba ɓata lokaci ba na bata ta kai masa. In kin kai dan Allah ki dawo Khadija. Da to kawai ta amsa mini. Tana dawowa na iba mana ni da ita a plate ɗaya. Muka zauna a waje muna ci muna hira. Cikin hira nake ma jin ainihin sunanta a bakin Khadija, ashe Al'amin ne sunansa. Nake jin ainihin sunansa a bakin Khadija, ashe sunansa Al'amin. Lalurar da Allah ya ɗora masa shine ma aka ɓatar masa da sunansa zuwa makaho. Kai duniya. Tambayar ta ne a gidan nan take? A'a anti, ni a gidan goggona muke. Har wani unguwa ne haka? Har a wani unguwa ne haka? To ta bayan layin nan ne dai, tsakaninmu dai babu nisa sosai anti. Sosai muke hira kamar ma mun daɗe da sabawa. Aikin dare hana ta na yi, na ce ta huta, ni na shiga kicin ɗin da kaina na girka. Kin zama ta yi, dutsen guga ta ɗauka ta fara gogin kayan da ta shanya. Duk yanda ma na hana ta ma sai da ta goge kayan tas. Ƙarfe 4:10 na yamma ta ce min ita fa za ta tafi. Hana ta na ce sai dai sai na gama girkin abinci. Bayan na gama girkin abinci na sanya ta ta yi wanka. Kayana na bata cikin dogaye riguna na na kanti, na bata ɗaya da yake tana da tsawo sosai ya zauna mata. Na haɗa mata da gele medium size kalar fulanin riga, kalar fulawa rigan. Sosai kayan ya karɓe ta. Na haɗa mata da mai da turare har da ma powder da man baki da jan baki guda biyu, mascaras da sauran kayayyakin da ba sa cikin set na makeup ɗina na bata. Da ƙyar ta samu ta karɓa, sai godiya take min. Nayi na yi ta ci abincin dare amma ta ƙi. Zuba mata ne a kula ta ƙi karɓa, sai da na ce ma goggo za ta kaiwa kafin nan ta samu ta amsa. Fitar Khadija sai da ta biya wajen yayanta sosai take bashi labarin abun arziki da na bata da irin sakar mata fuska da nai. Har cikin ransa ya ji daɗin daraja masa ƙanwa da nai sosai. Hatta damuwar da ya fita da ita na safiya, ganin yadda yau na tashi da zafi da zafi zafi na, abun ya tsaya masa a rai matuƙa. Wannan abun na ma ‘yar uwarsa tilo ɗaya ya fi so. Wannan abun da na ma ‘yar uwarsa tilo ɗaya sai ya ji a ransa gaba ɗaya kamar ma ban masa komai ba. Mangoro ya bata haɗe da ₦100 ta riƙe a hannunta, ya ƙara mata nasiha sosai da haƙuri a duk inda ma Allah ya aje ta kafin nan ta wuce. Khadija na fita wanka na saka siket ɗina na kanti da t-shirt ɗina mai kyau, na ɗaura gele na ƙarami a laptop na. Sai kusan 6 ya dawo gida, yawo ma da kwandonsa a hannu da sallama a bakinsa. Amsa masa ne, kaina yana nan akan laptop ɗina ina kallo. Wanka yayi ya tafi masallaci, yau ma bai dawo ba sai isha'i. Waje na fita ganin yau babu nepa, na fitar mana da babban darduma na shimfiɗa mana abinci, na iba masa, na sa nawa na ajiye mana tare da bismillah. Zama na shi ma muka fara ci ni da shi. Khadija ta sanar da ni abun arziki da kika bata, na gode. Na ji muryarsa cikin sanyin yanayinsa. Babu komai wallahi, abun ba yawa. Jin yadda na masa magana a mutunce sai ma ya masa daɗi sosai. Mun gama cin abincin har ma lokacin ne fa shiru ba su kawo ba. Shiga ɗaki ne saboda tsananin zafi da ake yi ga sauro, amma haka na gagara zama, na dawo waje. Tashi ya fita ya je sai mana maganin sauro. Yana dawowa na karɓa na kunna mana. Kicin na shiga na gama ga katon ɗin Indomie zan yi fifita da shi na yago shi. Wanka na sake shiga Tsaban zafin da nake ji, kayana na saka vest sai wando yale yele dogo ma har ƙasa wandon, amma siriri ne yale yele da shi. Kushin na ɗauka a ɗaki na zuba akan kafet na kwanta ina fifita. Filillikan kan kushin na ɗauka akan ɗaki. Filillikan kan kushin na ɗauka na zuba su akan kafet na kwanta ina fifita. Yana zaune a gefe shi ma ya jingina da jikin gini. Shiru muka yi dukanmu babu mai magana. Shi kan ma tunani yake a zaman da ya yi da Sumayya ya fahimci abubuwa cikin halayyanta. In abu ya ɓata mata rai to kowa tana shafa. In aka faranta mata kowa zai ga fara'arta. Akwai ta da tsafta, akwai iya girki, ga natsuwa, san ma bata da rawan kai. Har 12 ma ba mu shiga ba. Ganin dare yayi ban tashi ba, ya miƙe a hankali ya je ya rufe ƙofar shashin mu, ya dawo ya shiga ɗakin, ya cire kayan jikinsa, ya ɗau wando iya gwiwansa sai riga mara nauyi, ya ɗauko filon kujera ya rufe ƙofar ɗakin baranda da kwaɗo. Dawowa ya tsaya a gefen cikin sanyin jiki ya ce, "Dama na kamar ma baki shiga ɗaki ba wannan waje, dama na kamar ba za ki shiga ɗaki ba, kwanan waje za mu yi kenan." Eh wallahi, amma tun da dai akwai maganin sauro shikenan. Sake tambaya yana yi, in akwai wani abun kwanciya a bani. Gefen dadduma na na nuna masa ya kwanta haɗe da furta ita ɗaya ce. Kwanciya ya yi tare da addu'an bacci. A hankali bacci ya ɗauke shi. Sai kusan ƙarfe 1 kafin nan baccin ya ɗauke ni da ƙyar, saboda rashin samun bacci da wuri da bai yi ba, shi ya sa ma yau bai samu ya tashi sallar dare ba. Ni kan ma ban sake sanin kaina ba sai asuba. A hankali nake jin sanyin asuba na ratsa ni har cikin ƙashi, kowa ya san yadda sanyin asuba yake a lokacin zafi. Juyi ne a hankali amma sai me ji ne kamar ma abu ya tokare ni. Buɗe ido ne sosai, me zan gani? Sumayya kwance raɓe-raɓe jikin makaho. Ai ban san sa'ilin da ma na wantsale gefe ba. Kwalbar maganin sauro na buge har ya faɗi a simintin dakali. Ya fashe. Jin ƙaran fashewan abu shi ya farkar da shi, cikin sauri ya miƙe na tambaya ta lafiya. Ni kam na kasa bashi amsa, to me zan ci? Cewa zan yi ka taɓa ni ko kuma cewa zan yi jikinka ne ya farkar da ni? Cikin ɗan da burburcewa nake magana, am babu fa, dama na tashi ne ban sani ba, na buge kwalba ya fashe. Bai dai ji miki ciwo ba ko? Ya faɗa cikin hanzarin ƙarasuwa wajen da yake juyo muryata. A'a, ban ji ciwo ba. Oke, Allah ya kiyaye gaba. Da amun na amsa. Da gani har shi alwala muka hanzarta farawa, jin har an yi raka'a ɗaya a masallaci. Muna kammala alwala, ɗaki ya buɗe ya cire kayan jikinsa ya ɗau jallabiya ya saka. Ni kam hijab kawai na ɗauka har ƙasa, sai sallaya guda biyu na zo na shimfiɗa mana, jin an sallame sallah a masallaci. Na hau kan sallaya ɗaya na yi gyaran murya. Jin hakan ya sa a hankali ya soma takawa yana nufo inda ya ji nake tsaye. Gini ne yake nufowa, ya sa na ce ga sallah, ga sallayan na shimfiɗa maka, tunda dai na gama baka samu jam'i ba. Babu musu ya rinƙa lalube har ma ya ji ƙafarsa ma ya taka wani abu mai laushi sosai, wanda laushin ya bambanta da kafet ɗin ɗakin. Hakan ya sa shi gane sallaya ne. Hawaye ya saita gabar ya tada sallah, ina bin shi. Muna idarwa na gama ya kama karatun Alkur'ani cikin suratul Qaf, cikin zazzakar muryarsa mai ɗauke da natsuwa irin na kamilallun maza da ke da hadda. Ni ma miƙewa ne na ɗauko Ƙur'ani na buɗe ina duba ayoyin da yake karantawa. Har ya kai ƙarshe ban ga gargada ko wani harafi wanda ya yi kuskure ba. Sosai ni mamaki, amma da na tuno ido kawai Allah ya jarabce shi ba zuciya ko ƙwaƙwalwa ba, ba abun mamaki ba ne. Sai da ya kai ƙarshen sura muka yi askar, sai kusan 7 na tashi na naɗe sallaya na yi waje. Duk da akwai nefa hakan bai saka ma na kwanta ba. Fita na yi waje na tattara mana shimfiɗa na mayar ɗaki. Tsintsiya na ɗauka na share baranda na, na fara share ƙasa. Na fara sharan ƙasa. Jin bata dawo ta kwanta ba kuma ma ya ji ma tana shara ya sa ya miƙe ya waje shi ma. Gaida ni yayi, na amsa babu yabo ba fallasa. Takalminsa ya saka cikin lalube yayi kicin ɗin wajen da ya san ma ina tara kwanuka na da bojewaye na ya fara tattarawa yana kawo mini mawanki har ma ya gama kwashewa gaba ɗaya. Boket ya ɗauka, randa ya wuce a hankali ya ɗau moɗa da ke kan randan, da hannunsa ya buɗe randan, da ɗayan hannunsa kuma ya zura moɗa a randa zai ɗibi ruwa ya ji wayan. Sai da ya rankwafa kafin nan ya ji ruwa kaɗan. Hakan yana nufin masa ruwan randan ma saura kaɗan kenan. Fasa ɗiba ya ɗauki bokit ɗin ya kama hanyar fita. Ganin ya kama hanyar fita ne ya sa ni tambayarsa, ina za ka da bokit kuma? Cikin sanyinsa na halitta ya ce, ruwan randan sauran kaɗan, ina son in je in ɗiba. Ba za ki samu na aiki ba, shi yasa ma zan tafi in ɗiba a rijiya. Rijiya? Na sake tambayarsa. Eh mana, ya ban amsa.
Kamar zan hana shi, sai kuma na yi shiru na kama kwashi sharata kawai. Jin ban ce komai ba ne ya sa shi ci gaba da tsayuwansa. Ganin ya ki tafiya ya sa ni cewa, ya kuma ka tsaya? Fita yayi, ni kuma na shiga kicin na kama haɗa breakfast. Yana fita rijiya ya nufa da lalube har ma ya isa, da yake rijiyar ma babu wani kwana, kuma rijiyan ba bakonsa ba ne, yana gane hanya. Ya lalube guga ya jefa a rijiya, ya zura haɗe da bismillah, sai da ya bari ma na 'yan sekon kaɗan kafin nan ya sake ɗagawa, jin ta cika ya sa ya ja, sai da ya cika boket ɗin kafin nan ya sunkuce bokatin da hannunsa ɗaya, ɗayar kuma yana lalubar hanya har ma ya samu ya shiga ƙofar ya zuba a randa. Ganin wahalan da ya sha a ƙafa ɗaya kafin ma ya kawo duk rabi ya biya zube masa a jiki, gashi ya fi mintuna 10 daga rijiya zuwa ƙofar mu yana laluban ƙofa kamun ya gane. Haka kawai na tsinci kaina da dakatar da shi ganin yana ƙoƙarin juyowa ya ƙara komawa ya je ya ɗiba. Ka bar ɗiba min ruwan nan. Ban ƙarasa ba saboda ganin ɗaya daga cikin yaran gidan budurwa ta shigo ko sallama babu, tana cewa wai in ji inno ka bata 200 za ta sayi goro. Cikin sanyi ya ce yau ban kwana da kuɗi ba sai ₦100 kacal, kuma ita ce ma nake son saya mana kayan miya za mu karya. Ta yi haƙuri zuwa gobe anjima idan na fita, zuwa anjima idan na fita na samu ciniki zan ba da a kawo mata. Cikin bala'i take cewa eh lallai wato ma matarka ma ta fi inno ko kenan ko? Daɗin abun ma mun san auren liƙi aka maka ba wai don ma kai aka baka ba. Shi dai kawai ƙala bai ce mata ba. Ke kuma duk kuɗin da kike da shi ko ma na ce gidanku suke da shi sai kin jira ɗarin karyawa? Ta faɗi haka tana nuna ni. Ai ban san lokacin da na yi sufa ba na tsaya a gabanta. Ke? Kar ki kuskura ki sake saka ni a cikin haukar nan taki jahila kawai. Kar ki yadda in ƙara miki layin rashin, kar ki yadda in zana miki layin rashin mutunci a gidan nan. Iskancin ku tsaya iya ku, ku ya ku. Kar ku kuskura ku saka ni a ciki don wallahi tallahi ni ba sa'ar yin ku ba ne. Idan ma takamar ku bariki da rashin kunya wallahi ni zan gyara muku zama. Bai ce min komai ba, ni kuma buɗar bakina na ce mata ɓace min da gani. Cikin tsawa na ƙarasa magana ina nuna mata ƙofa. Tabbas ta tsorata da ni sosai don ma bata ɗauka ina da baki haka ba. Da saurinta ma har da ma tuntuɓe ta fita. Juyawa ne na kalle shi yana tsaye kamar ma ruwa ya ce shi. Wani abu mai kama da tausayi tausayi takaici takaici ya kama ni. Ganin kwata kwata ma na rasa ma me yasa ma gidan nan ma suka raina masa wayo ne oho. Ɗakina na shiga na ɗau jakana guda biyu na ɗauko. Fitowa ta yayi daidai da shigowar wata dattijuwar mata cikin bala'i. To ina ke mara kunya, har ma kin isa ki shigo gida jiya jiyan nan ki nuna mana iskanci? Dama tun da na ga yau kwanaki 3 a gidan nan ko gaishe mu ma baki zo kin yi ba, na san ma ba banza ma kika rasa miji ba. Rana tsaka ma aka leƙa masa ke. Ba tare da na kalle ta ba na ce, yayan Khadija please dan Allah ka ba ta kuɗin da ya kwana ma a aljunka. Babu musu ya laluɓi jallabiyarsa ma ya ɗauka ya miƙa mata. Fisgewa ta tana ta sababi ita dai tana ta wasu maganganu, kya ji na munafurcinki munafukar banza. Daga ni har shi ba mu tanka mata ba har ta fita saboda dattijuwa ce. Albarkacin girmanta yasa na ja baki na kawai na yi shiru ban ce mata komai ba, amma na rantse da Allah da yarinyar ne ta dawo ko da ta gane cewar shayi ruwa ne. Jin ta fita yasa na miƙa masa 5,000 na ce gashi dan Allah sai kayan miya mai ɗan yawa da na shayi ka haɗa da kiran mai ruwa a cikin. Cikin sanyi yake cewa ki haƙuri Sumayya, ni ke da alhakin ɗaukar nauyinki a kaina, ba zan iya karɓan kuɗinki ba. Sannan ina mai baki haƙuri da abin da 'yan gidanmu suka yi miki, don Allah ki haƙuri kin ji? Bari na je na karɓa kayan miya da na saya da wani kuɗi. Ko ba yanzu nan na ji kana cewa 100 ne ka kwana da shi ba? Eh haka ne, amma zan karɓi kayan a shagon inna. A shagon in na fita. In na fita sana'a Allah ya bani zan basu, tunda dai maƙocina ne shi, sai na miƙa masa. Amma ni kan ba zan iya karɓan kuɗin ki ba. Au, ni in ce ma akai ce maka akai kyauta na baka? Ai bashi ne ni ma na baka ba wai kyauta ba, zaka biya ni. Na ce masa ganin ma da gaske ma bashi da niyan karɓa, shi yasa ni kuma na bullo masa ta haka. Dan jim yayi sai kuma ya karɓa ya fita. Kicin na koma na sauka. Na sauke makaroni ganin ma yana ya nuna na juye shi a kwando. Wanke-wanken da ya tara na kama na wanke, da yake ma babu yawa ba su wuce kwanuka 4 ba, sai cokula guda biyu. Kafin ma ya dawo har ma na kammala komai. Yana dawowa na yi miyan stew da kifi busasshe manya-manya guda biyu wanda ma aka cika min katon guda da su a cikin garana.
Wanka ya canza kaya ya kwanta a cikin kujeran ɗaki. Ina gama girki na zuba masa na kai masa ɗaki haɗe da gyaran murya na na fita. Wanka ne na shiga ɗaki da tawul mai ɗan girma na ɗaura. Yau kan ma zama ne na shafa mai da fauda na saka kwalli sai man baki. Yana gama ci ya bi kwanukan ya kai waje ya ɗibe su duka ya fitar. Yana fita na ɗibi kayana na saka rigana a baya mai kyau sosai ya karɓi jikina. Gyale ne dai na ɗaura a kaina. Na ƙurawa kaina ido a madubi, ban san ma lokacin da hawaye ya taru a idanuwana ba. Sun raba ni da aikina, sun saka mahaifina ya datse mini account wanda da gumina na tara rabin kuɗin da ke ciki. Sannan kaf Jalingo su rasa mijin da za su aura min sai makaho, miji wanda ko kwalliya ma na yi bai san ma na yi ba, ni karan kaina ma sunar ina matarsa bai san ma ya nake ba, in ba dai muryata ya ji ba ba zai san ma ina wajen ba. Me na yi musu a rayuwa? Me na tsare musu? Ba sa ƙaunata, ba sa ƙaunan ci gabana kwata-kwata a matsayinsu na ‘'yan uwa ga mahaifina. Duk raina nake zancen, hawaye na bin ƙuncina. Me na yi musu? Me na yi musu?